Tumakai da kuma awakai a cikin ɓangaren ya haɗa da.
Kasuwar Garin Alƙali kasuwa ce da ta samo asali tun lokacin shekarun baya, a lokacin da Fulani suka yi ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga suka sa wa kasuwar Dapchi Dangwal Fulaku. A lokacin aka samu kafa kasuwar Garin Alƙali wacce take ci a ranar Lahadi. Kasuwar Garin Alƙali tana ci ne daga kowane yanki a cikin Najeriya. Kasuwar Garin Alƙali kasuwa ce ta Fulani wadda ake saida dabbobi tun kama daga kan kaza har izuwa kan raƙumi. Akan zo a ci kasuwar Garin Alƙali daga kowane yanki a cikin Najeriya, kama daga kan tun daga kudancin Najeriya har izuwa arewacin Najeriya. Kasuwar Garin Alƙali ta yi iyaka ta ɓangaren yamma da garin Bade Local Government, daga hannun hagu ta yi iyaka da garin Jaɓa, daga gabas ta yi iyaka da hanyar da za ka tafi garin Damaturu, daga kudu da ita ta yi iyaka da garin da za ka shiga garin Dapchi. Kasuwar Garin Alƙali akan yi al'adu kala-kala na Fulani, kama daga kan sharo zuwa wasannin Fulani na rawa. Kasuwar Garin Alƙali ana ƙere-ƙere zuwa kayayyaki na gargajiya. Akan saida kayayyakin Fulani da kuma kayayyakin ƙwalam da maƙulashe dukkaninsa na Fulani. Fulani kan jin daɗin cin kasuwar, sukan shigo daga ko'ina a yankin Najeriya, kama tun daga garuruwansu har izuwa ƙasashen ƙetare, abin da ya kama Nijar da Chadi, dukkan sukan zo su ci wannan kasuwa ta Garin Alƙali. Fulani daga kowane yanki kan yi tafiya aƙalla ba a ƙasara ba kamar ta kwana 2 a ƙafa tun daga ranar Juma'a har su ƙaraso zuwa ranar Lahadi, inda za su zo su ci kasuwar Garin Alƙali su koma gidajensu. Kasuwar Garin Alƙali kasuwa ce, ɗan ƙaramin gari ne, amma kasuwarsa ta fi girman garin, saboda idan ba ranar kasuwa ba ce ka zo wucewa a garin za ka zata babu kowa, amma daga ranar kasuwa za ka ganta a cike tab daga lokacin da Fulani suka yi wa Dapchi yajin aiki suka koma zuwa cin kasuwar Garin Alƙali. Wannan gidan TV mai suna Jauro TV zai ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi Fulani zuwa kasuwanninsu. Ka yi subscribing a channel ɗinmu domin samun sababbin abubuwa, ka danna ƙararrawa, a kodayaushe muna tare da kai. Shi Dangwal Fulaku akan saka shi ne a kasuwannin da aka samu rigima tsakanin Fulani da ma'aikata ko kuma Fulani da wasu ƙabilu da suke kasuwar. A yayin da aka sa Dangwal Fulaku a kasuwa, an haramta wa duk wata ƙabila ta Fulani cin kasuwar a wannan lokacin. Don haka Fulani kan yi zuciya ne a lokacin da suka ga zalunci ya yi yawa ko kuma ana cutar da su da yawa a kowace irin kasuwa, kuma ko da kuwa a cikin yanayi ne da suke samun abin da suke so. Sukan kafa Dangwal Fulaku, shi Dangwal Fulaku idan sun sa shi sukan ƙaurace wa kasuwa baki ɗayanta. Duk mutumin da ya kasance Bafulatani to zai ƙaurace wa kasuwar har abadan abadina, ba zai ƙara cin wannan kasuwa ba. Kuma ko da kuwa wane ne shi, ko da basarake ne mai mulki ko harɗo ko zuwa babban malami, in dai ƙabila ce ta Fulani to ba zai ƙara cin wannan kasuwa ba. Shi ne ma'anar Dangwal Fulaku, kamar wani abu ne wanda sukan kira shi tun a zamanin baya na gargajiyance kai. Akan canfa shi da cewa duk lokacin da aka sa wa kasuwa Dangwal Fulaku, idan wani ƙabila ta Fulani ya je wannan kasuwa to zai iya asarar ransa.
To don haka da zarar Fulani sun sa wa kasuwa Dangwal Fulaku, to babu wani ƙabila na Bafulatani wanda zai ƙara cin wannan kasuwa har abadan abadina. Abu na biyu, shi Dangwal Fulaku akan iya zuwa a yi sulhu da Fulani, sai su koma su cire wannan kasuwa, su yi yanke-yankensu, su koma su sanar da ƙabilunsu na Fulani cewar mun cire wa kasuwa kaza Dangwal Fulaku. Don haka Fulani kan iya dawowa su ci gaba da cin wannan kasuwa. Su ci gaba da cin wannan kasuwa kamar yadda suke yi a baya. Ma'anar Dangwal Fulaku kenan. Fulani a kowane yanki a cikin duniya ko kuma a kowane yanki a cikin Afirka suna da wannan iko na Dangwal Fulaku, kuma sukan yi amfani da shi. Wanda a nan gaba za mu kawo muku labarin abin da yake faruwa a kasuwannin Jigawa wanda aka ɗauke su gaba.